Kamar yadda sanarwa ta gabata cewa insha Allah yau ɗin muna da bakin manyan malamanmu, wanda kamar yadda za mu iya gani, na farko babban malami na, shehi na, Dakta Abdulsalam Abubakar Baban Gwale, wanda na san kowa ya san dakta a nan. Na daɗe ina kafa tarko, sai yau Allah ya sa na kama. Don haka alhamdulillah, mu yi mai kabbara. Sai kuma babban malaminmu, Fadilatu Sheikh a Doktor Magaji Fadlu Zarewa. Idan aka ce Wisal TV, to za ka tuno wannan babban malami, wannan matashin malami. Allah saka da alkhairi. A nan kusa da ni akwai ɗan uwana kuma abokina, Fadilatu Sheikh a Doktor Ahmad Atiku Awwal, ɗaya daga cikin matasan malamai waɗanda suke ba da gudunmuwa ɓangarori daban-daban. Muna roƙo Allah ya saka musu alkhairi. Waɗannan fuskoki na malamai namu matasa 'yan Madina, aiwa waɗannan matasa kabbara. Muna roƙon Allah ta'ala ya musu taufiki. Insha Allahu za a ci gaba a yanzu a shekana ni sama zan haƙu. To jama'a, wai idan mai wuri ya zo sai mai tabarma ya naɗe. Gashi Malam Jamilu ya iso. Dama saboda gosulo ya riƙe shi ne, to tunda ya sake shi zan ɗan haura sama sai a ci gaba insha
المصطفى وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله. Kamar yadda Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ya fara gabatar da manya-manyan baƙi da kuma wato manyan malamanmu da Allah ta'ala ya albarkace mu da wato samuwa ko haɗuwa da su a wannan bigire a kuma wannan lokaci, wanda ban so malam ya tsinke ba, duba da cewa ya riga ya fara. Ala ayyati hal, wayannan fuskoki masu albarka dukkaninsu sanannu ne, al-ma'rufu la yu'arraf. Sheikh Abdulsalam Abubakar, wanda aka fi sani da Baban Gwale, fuska ce sananniya, fuska ce ta wato matasa kuma malamai wanda duniya ta shaida da abin da Allah ta'ala ya musu na baiwa. Muna fatan Allah ta'ala ya ƙara lafiya da nisan kwana, kuma Allah ta'ala ya ƙara ba mu tabbatuwa, Allah ya ƙara ba mu ikhlasi. Wanda na biyu akwai, Allah a gyara kan sautin. To. Na biyu tare da Sheikh akwai Dr. Ahmad Atik Awal Kaduna, wanda darakto ne na HBMB Islamic Center, Millennium City, Kaduna, kuma lecturer ne a Kaduna State University, kuma yana PhD yanzu haka a garin Madina. Ya kammala? Masha Allah. To, ɓangaren hadisi, Kulliyatul Hadith, kaji maza. Allah ta'ala ya kara lafiya da nisan kwana. Sai Dr. Magaji Falalu Zarewa, wanda darakta ne na Wisal TV kuma lecturer ne a BUK Kano, kuma shi ma yana da PhD a ɓangaren hadisi wanda ya kammala a garin Madina. Kamar yadda na faɗa, ba na son yawaita magana akan wa'innan bayan Allah duba da yanayin lokaci, kuma fuskoki ne wa'inda suke sanannu ƙwarai da gaske. Mu da muke almajirai mun san irin baiwar da Allah ta'ala ya yi musu, domin mukan ji irin alkhairai da malamanmu suke faɗa a kansu. Wala nuzakki ala Allah ahadan, amma kuma wa ma shahidna illa bima alimna. Muna fatan Allah ta'ala ya ƙara mana tabbatuwa, musamman shi a Sheikh Abubakar Abdulsalam Muhammad, wanda na san ba zai zo a faɗa ba, amma akwai wani bayani da na ji wanda ya bani mamaki ƙwarai da gaske. Na ƙara saki da lamarinsa wajen ɗan uwa malaminmu kuma aboki, Malam Abdulrahman Umar Bagarawa. Ya gaya mani cewa yana daga cikin abubuwan da ya gani na al'ajabi shine haɗuwarsa da Malam Abdulsalam.
So kuma mu muna bibiyar karatuttuka da ake yi na at-ta'silul ilmi, mun san irin abin da ake ba mu gudunmuwa da shi a matsayin mu na almajirai. Ba tare da tsawaitawa ba, zan mika abin magana zuwa ga, ina ga shi Dr. Zarewa, kamar shi kila zai fara ne, dan na ga shi na tsakiya. Sheikh, masha Allah, to huwa akbaru sinnan. To Allah ta'ala ya mana muwafaka, duk da ba tare da na san maudu'in da za a magana a kansa ba, amma insha Allah ta'ala za mu mika abin magana zuwa ga malam. Allah ta'ala ya ba wa malam tabbatuwa da thabati da ikhlasi. Falyatafaddal shaykhu ad-doktor majuran mashkura insha Allah.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan godiya ga Allah da yabo da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna ƙara yi wa ɗan uwa Malam Ibrahim godiya bisa kwaɗayinsa ta ɓangarori daban-daban gare mu da kuma ku baki ɗaya. A wannan kwaɗayin nasa na ya ga mun amfana, sa'annan ku kuma kun gaisa da mu, ya yi iya bakin ƙoƙarinsa na akan ya ga cewa lallai mun halarci wannan majalisi nashi mai albarka, wanda la'alla idan kuka kalli fuskokinmu za ku ga kusan kowa a gajiye yake. To amma duba da cewa idan ɗan uwanka ya gayyace ka zuwa aikin alkhairi, yana ɗaya daga cikin at-tawjihun nabawi, shine ka amsa wannan gayyatar tashi. Saboda haka muna fatan alkhairi. Abu na biyu shine, tunda haɗuwa ce wadda take ba wata tsararriyar haɗuwa ba ce, babu wani takamaiman maudu'i da aka ce dole a tattauna a kan shi. Kuma mun yi ƙoƙari mu ji daga ɓangaren 'yan uwa da suke tsaye a kan wannan masallaci, tun daga kan shi malam zuwa waɗanda suke taimaka masa, dukansu suka ce suna fatan Allah ya zaɓa abin da zai amfane mu baki ɗaya. Muna fatan Allah ya zaɓa ɗin. Yana daga cikin wato salo na faɗakarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam shine faɗakar da mutane fil munasabat, ma'ana ya zama cewa akwai wani abu ko wata munasaba ko wani lokaci da ya daidai da wata ibada, ko kuma ibada da ta yi daidai da a yi ta a wani guri. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan amfani da irin wannan lokacin nan ya ga ya faɗakar da al'umma. Shi yasa babu wata munasaba da za ka ɗauko face sai ka ji manzon Allah yana da abin cewa a ciki, inda za ka ɗauko munasaba. To kada na tsawaita muƙaddima, ina kyauta zaton yau muna 9 ko 8 ga watan Sha'aban, wanda hakan yake nuna cewa wata na gaba watan Ramadan ne a gabanmu.
Wanda ya kamata a ce dukkan musulmi yanzu yana jin wannan a cikin ƙirjinsa, yana kuma jin wannan a cikin ransa, cewa watan da zai tunkaro shi, watan da zai shigo, ba ordinary wata ba ne. A cikin watanni ba ordinary, sai wanda ya ga dama ya mai da shi, amma dai aƙalla za mu iya cewa ya sha bamban da sauran watanni. Ƙila kalma ɗaya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta watan Ramadan da ita, ya ce atakum Ramadan, to fa ga Ramadan nan ya zo. Sai maza Allah ya ce shaharun mubarakun, wata ne mai albarka. Kalmar al-mubarak a gurin malamai masana yaren Larabci, ko kuma ka ce tabaraka, ko ma dai mecece kalmar da ta zo daga cikin wannan, aka yi ishtiƙaƙinta daga wannan kalmar, to abin da take nufi shine wannan alkhairansa suka yawaita yawaitar da suka fi gaban ƙirga. Saboda haka a taƙaice zaka ce watan Ramadan wata ne mai tarin alheran da sun fi gaban a ƙirga. Amma ban san ko a cikin ku kila za a samu wani wanda zai ce a wannan Ramadan ɗin zai iya yin sai ga ya kirge alheran watan Ramadan ba. Shi dai manzon Allah ya sifanta shi da cewa shaharun mubarak. A ɗabi'a ta ɗan adam a rayuwarsa, ya kasance a duk lokacin da aka ce ga wani al'amari na musamman, sawa'un wasu hidindimu ko wani al'amari da ya shafi mutum da mutum ɗan adam, to za ka ga cewa yana iya bakin ƙoƙari ya ga cewa ya yi duk yadda zai yi ya ga cewa wannan muhimmin al'amari bai kubuce masa ba, kuma ya ci gajiyar shi cin gajiya ta musamman. To a iya lissafinka, shin yanzu ka fara shirin tarbar Ramadan ko baka fara ba? Idan ka fara shirin tarbar Ramadan, da me ka fara shirin tarbar shi? Shin ka fuskanci abin da ake gaya maka menene watan Ramadan ko baka fuskanta ba? Ka san damammakin da Allah ya baka a cikin watan Ramadan ko baka sani ba? Da wace irin kafa, da wace irin niyya, da wace irin zuciya ya kamata a ce ka shiga cikin watan Ramadan wanda zai iya kamawa gobe? Duk da ganin watan Ramadan na Allah ne, wani zai iya mutuwa gobe, wani ana iya gobe watan Ramadan. Hadisi ya tabbata a cikin Sunan na Imamun Nasa'i da kuma Musnad na Imamu Ahmad dan Hanbal da ma wasu littattafan na hadisi banda su, kuma hadisi ne ingantacce daga ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad kuma ababen ƙaunar shi, shine Usamatu bin Zaid. Usamatu ɗan Zaidu, da yawa sun san sunan shi. Sahabi ne ɗa ga sahabi waɗanda suke cikin manyan sahabban Annabi Muhammad, waɗanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun washe garin da aka yanke wa musulunci cibiya, shine Zaid ibn Haritha, wanda da kafin nan ma ana kiran shi Zaid ibn Muhammad. Akan shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullahi wa khataman nabiyina. Shine Zaidun da kaji an ce falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnaka. Allah ya ambace shi a cikin Alkur'ani cikin sahabban manzon Allah. Kun ga ko Sayyidina Abubakar ƙarar ba sunan shi a ciki.
To ɗansa Usama bin Zaid, wanda ake masa kirari da hibbu Rasulillah, kasancewar yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya laƙanci waye manzon Allah, ya laƙanci motsi da faɗi tashi da dukkan wasu ayyuka na Annabi alaihi salatu wassalam. Yake cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, ya ce na yi mulahazar, na yi la'akarin wani abu a cikin rayuwarka. Ya ce kakan yi azumi idan ka ga dama, ka ɗauki lokaci kana yin azumi, kai ta azumi, kai ta azumi na nafilfili, har wani zubin mu ce maka kaman ba za ka sha ruwa ba, kaman ba za ka daina azumi ba. Wasu lokutan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ajiye azumin ya huta. Suka ce wani zubin kuma har sai mu ce a manzon Allah kamar ba zai azumi ba. Kuma kenan wannan ya nuna manzon Allah yana kiwatan lokacin nishaɗin shi wajen aiwatar da ibada. Amma akwai bambanci tsakanin yin ibada a lokacin da kake cikin nishaɗi da ƙarfin imani da kuma lokacin da imani ya ɗan sauka, sannan kuma ake cikin wato ƙosawa ko kuma gajiya. Sai ce to amma ya Rasulallah, na la'akarin cewa a cikin wannan yanayi da kake akwai watan da kuma in ya zo shi kuma kana azumtar kwanakinsa sama da yadda kake azumtar kwanakin kowanne wata in ba Ramadan ba. Wannan inda za mu yi tahlili, ma'ana mu analysis na yadda sahabbai suke kallon Annabi Muhammad, to da shi ma wani topic ne na wa'azi mai zaman kansa, wanda zai sa mu kuma yi la'akari da rayuwar sahabbai tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan zai fi mu riƙe sai riƙe ba.
Sai kun yi control daga can.
Wacce ce mai a bani na riƙe ce? Wannan ce mai yawwa. Yadda suke la'akari da rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, suke bin ta sau da ƙafa, suke iya la'akari da ko bai yi magana ba suna gane halin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ciki. Kun ga wannan ai ba shi ya gaya musu ba, kawai tsaban mastarin ɗin rayuwar manzon Allah ne. To wannan kuma yana da alaƙa da nauyin da Allah ya ɗora musu na su gani daga manzon Allah su isan mana, su ji daga manzon Allah su isar mana. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, wanne wata kake magana kake ganin ina azumtarsa da yawa, azumtar da ba na yi wa kwanakin kowanne wani wata in ban da shi, in ban da watan Ramadan kamar yadda ya kace? Sai ya ce, ya Rasulallah, shine watan Sha'aban. Wanne wata? Watan Sha'aban. Wanne watan kenan? Wannan da muke ciki. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, eh, akwai dalili. To me dalilin? Dalilai bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sai ce, zaka shahrun yaghfulu an-nasu anhu baina Rajabin wa Ramadan. Kun ji point na farko ko? Sai manzon Allah ya ce, dalili daga cikin dalilan da ya sa nake mayance, nake nacin yin azumi a watan Sha'aban, saboda shi wani wata ne wanda ya auko tsakanin watan Rajab da watan Ramadan. To me manzon Allah yake nufi? Kun ga dai watan Rajab yana ɗaya daga cikin watanni guda huɗu masu alfarma.
Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Cikin watanni 12 da suke shekara, Allah a cikin littafinsa ya ce akwai watanni huɗu masu alfarma. Wanda kun ga yanzu da za a zo a shaƙe ɗan tatsi ne ɗan Kala Kato a cewa inne ne watanni huɗu masu alfarma, a ƙur'anance bai isa ya faɗe su ba. Sai ka koma cikin hadisin Abu Bakrata Nufai ibn al-Harith, Allah ya ji kansa da rahma ya yadda da shi, wanda Bukhari da Muslim su suka rawaito shi. Shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin yake cewa inna zamana qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa Allahu samawati wal ard minha arba'atun hurum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ga dai lokaci nan ya sake zagayowa kamar yadda yake, kamar yadda ya saba tun ranar da Allah ya halicci sammai da ƙasai, haka al'amarin yake. Manzo Allah ya ce a cikin waɗannan watanni 12, as-sanatu 12 shahran, shekara wata 12 ne yake yin ta. Sai manzo Allah ya ce minha arba'atun hurum, a cikin waɗannan watanni 12 akwai watanni huɗu Allah ya zuba musu alfarmar gaske, thalathun mutawaliyatun. Manzo Allah ya ce watanni guda uku cikin hudun a jere suke, Zulqa'ada da Zulhijja da Almuharram. Sai manzon Allah ya ce wa Rajabu Mudar wa wahidun fard, sannan ɗaya yana gefe ya koma ya fanɗare ya koma gefe. Manzon Allah ya ce wa huwa Rajabu Mudar, shine Rajab na watan na mutanen kabilan Mudar. Wannan watan kenan na Rajab. To kuma ƙa'ida shine watanni masu alfarma, kasancewar alfarmar da suke da ita, wanne ya sani yana iya bakin ƙoƙarinsa ne ga ya ribaci abin da yake cikinsu na alkhairai, tunda su da aikin lada a cikinsu da aikin zunubai sun sha bamban. Idan mutum ya aiwatar ta fuskar lada zai samu lada gwaggwaɓa sama da kowanne wata, ta fuskar zunubi zai iya samun nauyayyen zunubi in ya aikata wani abu a cikinsu. So mutane suna iya bakin ƙoƙari su ga sun amfana da waɗannan watannin. To idan aka tashi sai idansu ya shallake kuma sai ya koma kan me wata mai albarka, shine shaharun mubarak, watan Ramadan kenan. To sai su manta tsakanin me, su manta da Sha'aban da yake tsakiya. Wannan sai ya dawo isa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma ya koma kan watan Sha'aban, ya ɗauke shi yake gudanar da ibada, musamman ibada ta azumi, wadda take ɗaya daga cikin manyan ibadu wadda Allah Maɗaukakin sarki, kamar yanzu cikin hadisul qudsi, shi ma muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu ibn adam lahu alhasanatu bi ashri amsalha illa as-sawm, qala Allah azza wa jal illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi. Kun ga ibada ce mai girman gaske. Allah ya ce shi azumi ba daidai yake da sauran ibadu ba ta fuskar lada. Azumi wannan nawa ne, in ji Allah. Allah ya ce ni nake sakawa mai azumi da abin da na ga dama, saboda zai bar abinci, ya bar abin sha, ya bar sha'awarsa. Allah ya ce duk saboda ni. Allah ya ce to ni ko zan saka masa. Duk wani nau'i na haƙuri da ake yi guda uku, nau'o'in haƙuri guda uku akwai su a cikin azumi. Wa inna ma wallahu jalla wa ala yaqul inna ma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Saboda haka sai manzon Allah ya zaɓi wannan ibadar ta azumi saboda girmanta a gurin Allah, sai yake raya ta a cikin waqtu ghaflatin nas, lokacin da mutane suka rafkana, suka manta da wani lokaci wanda ba su mai da hankali wajen yin ibada a cikin shi ba. Sai manzon Allah shi kuma yake so ya karkato da tunaninmu akan cewa mu lura da wa'annan lokutan, ba lokuta ba ne ababen wasa, mu mai da hankali wajen yin ibada a cikinsu.
Wannan ya yi daidai da abin da ya zo cikin hadisin Abdullahi dan Salam a lokacin da yake ba da labarin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam Madina, yake cewa farkon abin da na zo in jafalan nas, mutane gaba ɗaya sun wato suna tururuwar su je su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ni ma sai na je. Shi Abdullahi dan Salam malami ne bai Yahudi, wanda ya karanta sifofin manzon Allah, ya karanta komai akan manzon Allah. Da ya ji manzon Allah ya zo, sai ya je ya gan shi, ya gani shi din ne don ya imani da shi. To a wannan lokacin yake nakalto mana wani hadisi da ya ji, ya ce farkon abin da kunne na ya fara ji daga manzon Allah shine yana cewa: "Ya ayyuhan nas, at'imu ta'am wa afshu salam wa sallu bil laili wan nasu niyam, tadkhulul jannata bi salam." Ya ce farkon abin da kunne na ya ji manzon Allah ya faɗa kenan: ya ku mutane, ku riƙa ci da abinci, ku riƙa ba da sadaka abinci, ku riƙa kyautar abinci, wa afshu salam, ku riƙa gaishe da junanku, kuna sallama, kuna yaɗa wannan kalmar ta sallama. Sannan manzon Allah ya ce sannan ku riƙa sallah da daddare, lokacin mutane duk sun gafala, suna can suna kwance suna bacci. To me zai faru? Sai manzon Allah ya ce tadkhulu aljannata bi salam, za ku shiga aljanna salin alin. Kamar yadda mutane suke bacci ba wanda ya san me kuke yi, to haka kafin mutane su farga, wannan lokacin da kuka raya wanda mutane sun gafala, sai dai sai aune da ku kuna cikin gidan aljanna. Saboda haka kun ga wannan ɗaya daga cikin dalilan da ya sa manzon Allah ya mai da hankali kan azumtar kwanakin watan Sha'aban da yawan gaske. Dalili na biyu da manzon Allah ya faɗa a cikin hadisin, sannan ya ce wa huwa shaharun, wannan watan wani wata ne baya ga wancan abin da na gaya muku. Manzon Allah ya ce wani wata ne turfa'u fihi al'amalu ila Allah, wanda ake kai ake ɗaga ayyukan bayi zuwa ga Allah. Wa uhibbu an yurfa amali wa ana sa'im. Manzo Allah ya ce saboda haka abin da nake ƙauna, nake so, nake fata shine a ɗaga aiki na a daidai wannan lokacin alhali ina azumi. La'alla da yawa ba su san cewa da Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Wani wurin Allah ya ce ahsahu Allahu wa nasu. Allah yake ba da labarin yana da mala'iku da suke kowa suna biye da shi, kuma suna rubuce duk abin da ya aikata ko ya faɗa. Cikin nemar Allah, Allah ya mana gata, ya yi mana karamci, ba a rubuta abin da zukatanmu suke saƙawa, suke faffaɗa a cikin zuciyarka. Domin da ana rubutawa, to wani dai ta nan ne rashin aljanna shi za ta taso, don kullum sai ya kafirta. Amma cikin ni'imar Allah sai Allah ya sa ba a rubutawa. Amma abin duk da ka faɗa, ka furta shi, ko da gangan, ko da wasa, ko a fushi, ko a farin ciki, ko a menene, sai Allah ya sa a rubuta shi. Duk abin da ka aikata, ko da wasa, ko da gangan, ko da menene, Allah zai sa a rubuta shi. Wannan rubutun shine abin da za a tattara a kaiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya yi kama da ka ce za a tattara rahoto na bayi, kowanne bawa, namiji ko mace, babba da yaro, mai kuɗi ko talaka, malami ko jahili, sarki ko talakan shi, da duk abin da kai na ashar da cin mutunci a tsawon shekara, za a tattara su a wannan watan, a haɗa takaddunka na shekara guda a kaiwa Allah, ce wannan shine rahoton wane ɗan wane na wata 10 kaza, ya Allah ga su. Ba wannan ne rahoton farko da ake kaiwa Allah ba.
Ba mu da lokaci gaskiya, ba zan iya a jan karatun ba, amma ku sani kullum sai an kai rahoton kaso biyu gaban Allah. Kullum wallahi sai an kai rahoton kaso biyu gaban Allah. Sannan duk sati sai an kai rahoton kaso biyu gaban Allah. Kun ga duk la'asar ɗin da kai ka gama, to za a tafi da rahoton ka gaban Allah. Duk asubar sallar asubar duniya da kai ka gama, za a tafi da rahoton ka gaban Allah. Duk litini in ta zo, za a haɗa rahoton Alhamis, a Juma'a, ko kuma ka ce Juma'a, Asabar, Lahadi, Litini, za a kai rahoton ka gaban Allah. Sannan Talata, Laraba, Alhamis, za a kai shi gaban Allah. To na ƙarshe na shekara shi kuma annual compilation kenan, shine wanda ake yi a cikin watan Sha'aban, duk Sha'aban ɗin duniya. Shine abin da manzon Allah ya faɗa. To akwai kuma na ƙarshe shi ma da za a yi, shine idan ka mutu aka zare ranka, to sai a haɗa da takaddunka na complete rayuwarka, sai a tafi da su gaban Allah. Shine kuka ji Allah ya ce wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiban. Kar ka ɗauka wani abu za a kawo maka, aikinka ne su ne za a tattaro. Kayi shekara 80, za a kawo maka. Kayi shekara 60, za a kawo. Iyakacinka shekara 30 ka mutu, za a kawo. Iyakacinka shekara 25, za a kawo. Iya abin da kai su za a kawo maka. To wannan na ɗaya daga cikin manyan sila da ta sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ƙoƙari ya ga cewa ya azumci wannan watan. To in dai har ya zanto cewa za a kai aikinmu gaban Allah, a cikin ayyukan namu akwai abin da mu da kanmu mun san mun yi ba daidai ba, da gangan, da kuskure, da komai da komai. Ibn al-Jauzi a cikin Saidul Khatir ya kawo wata magana, yake cewa magabata na ƙwarai suna cewa wato shekaru da watannin da bawaye a duniya za a shimfiɗa mai sura na gobe kiyama, tamkar zai gansu tamkar yadda aka shimfiɗa tabarman nan haka. Idan da za a ce kowa ya tashi daga kan tabarman nan, akwai inda ba za ka iya hangowa ba in dai Allah ya baka lafiyarka da idanka daga cikin tabarmin da suke nan gurin, akwai inda ba za ka gani ba, ko ina kana ganin shi tantarwai ko? To haka za a shimfiɗa maka kwanakinka. Kun ga duk shekara akwai kwanaki 360 ko? To so 80, to sai a shimfiɗa maka su. Watanni su ma za a duba, sai a shimfiɗa maka su. Shekarunka sai a shimfiɗa su zama kamar tabarma, kana hangen komai. Ma'ana duk inda ka shuka wani aiki na alkhairi za ka hango shi. Ya ce kaman gona ce da shuka. Idan shuka ta yi kyau, ta yi yabanya, ai za ka ga shuka kafa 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 kafa, haka za ka ganta ko? Idan ko ba ta yi kyau ba, za ka ganta me? Ɗai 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 ɗai, ta yi kamfa kenan. Mu da yake 'yan karkara ne, sai a ce gona ta yi kamfa. Saboda me? Saboda iya ka ga shuka a can, ka ga shuka a can. To wasu a haka za su ga aikin alherinsu, za su ga fili fayau ba komai, sai su ɗan ga wani abu ya tsiro daga can. Nan ma suka waga su ga fayau ba komai, su ga ya tsiro daga can. Sai ce a daidai wannan lokacin ne, in ji magabatanmu suka ce, bawa zai shiga nadama, ya fara tunanin ina ma Allah zai komar da shi duniya. Da ba zai taɓa yadda a ce wannan filin da yake ganin shi ba komai ba, a ce zo ya sake ci gaba da irin wannan rayuwar. Ina fatan mun gane. To sai yake faɗan wannan maganar. To ni sai nake cewa, to ina kuma ga idan har za ka yi nadama a ce maka kaga filin da ba komai cikin ayyukan alkhairi, to ina kuke wannan guraren? Saboda haka ya ku yan uwa, a taƙaice Na daga cikin babban abin da za mu yi wa kanmu gata a daidai wannan gaba kuma a daidai wannan lokaci, wannan muka ji daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ana tsaka da tattara ayyukanmu na shekarar da muka yi baki ɗayanta wata 11, ana tsaka da tattara ayyukanmu yanzu don a kai su gaban Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Na daga cikin abin da za mu yi shine mu bi waɗannan takaddu namu da abin da muka san zai disashe mana duk wani aiki mara kyau da muka yi. Abu biyu, mu ɗora akan sawun Annabi Muhammad wajen cika wannan watan da ayyukan alkhairi, domin yana ɗaya daga cikin abin da magabata suke yi in watan Sha'aban ya shigo, har shagunansu suna rufewa saboda su ci gajiyar wannan watan, saboda Manzon Allah ya nuna musu shi. Har wannan watan ya kasance ana masa laƙabi da shaharul qurra, watan makarantan Alƙur'ani. Kenan kun ga a nan gurin mun sami wani likeji na cewa daga cikin ayyukan alherin da ake so a yawaita yi a cikin watan Sha'aban akwai karatun Alƙur'ani. To kuma duk wani aikin alkhairi da ka sani ka yawaita yin shi. Me yasa? Saboda lokacin da ake cikin compiling na ayyukanka, al'ibratu bil khawatim, abin da ake la'akari da shi a ɓangaren ɗan adam shine me ya cika da shi, menene ƙarshen rayuwarsa. In ya zanto ƙarshen rayuwar shi koda ya taho yana ta sallah, yana kaza, yana da kaza, bai kyau ba, shine abin la'akari. In ya zanto koda ya taho daga farko yana shedanci, yana shashanci, sai Allah ya bashi iko ya tuba, sai ya zanto ya lazumci masallaci, ayyukan alkhairi, tuba, istighfari, salatin Annabi, karatun Alqur'ani, shine abin la'akari. Kenan a daidai wannan gabar muna da buƙatar yawaita aikin alheri da karanta aikin sabo a cikin wannan watan. Sannan muna da buƙatar kuma yawaita tuba da istighfari a cikin wannan watan. Me amfanin wannan tuban da istighfari? Amfanin tuba da istighfari shine Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wato wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Allah ya ce zan gafarta wa duk wanda ya nemi gafarata. Ya ayyuhal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Kar ku yanke tsammani da rahamar Ubangiji. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an. Dukkan zunuban da ka san ka ɗauka a wannan shekara, Allah ya ce zan gafarta maka su. Saboda haka babban abin da kake nema shine gurin duk da ka san kayi aikin alkhairi, Allah Maɗaukakin sarki ya ce yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanatin. Da tuba da istighfari ne Allah zai mayan maka da waɗannan miyagun ayyukan da ka san ka dasa a cikin takaddunka. Allah zai goge su ya mayan maka da su kyawawan ayyuka. Aƙalla ko ba a ɗauko wani ladan wani abu an saka maka ba, to za a goge sai a mai da istighfari gurin. Imam Tabarani ya rawaito hadisi da Imam Al-Baihaqi a cikin Shu'ab daga ina jin Abizar ko kuma namanta dai sahabin, yake cewa ga malaman hadisin nan na faɗa kila satina, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ahabba an tasurrahu sahifatuhu yawm al-qiyama aw kama qala alaihi salatu wassalam, duk wanda yake son takaddarsa da za a bashi ita rana gobe kiyama a tashar karɓan takaddu ta faranta masa rai, ya kalle ta ya karɓe ta yana dariya, manzo Allah ya ce falyukfir fiha min al-istighfar, ya yawaita yin istighfari a cikinta. Sai da tuna Aisha radiyallahu anha an rawaito mawqufan tana cewa tuba liman wajada fi sahifatihi istighfaran kathira, madalla ga mutumin da ya samu istighfari mai yawan gaske a cikin wato takarda ayyukansa ranar gobe kiyama. Kenan kun ga wannan dama ce da Allah ya bamu, ka ɗauki rayuwa a matsayin ko numfashi ɗaya ya rage maka, dama ce da za ka iya canja rayuwarka gaba ɗaya daga fushin Allah zuwa neman yarda Allah, daga abin da ka aikata wanda kake tantamar da tsoron haɗuwarka da Allah da shi zuwa kuma Abin da Allah Maɗaukakin sarki zai iya yadda da kai da shi. Saboda haka kada mu yi wasa da wannan damar da ta rage mana ta wannan watan wajen yawaita aikin alheri da kuma yawaita tuba da istighfari, don ya zanto cewa takaddunmu sun zama clean a lokacin da za a kai wa Allah Subhanahu wa ta'ala, su zama cewa an kai su, in son samu ne babu record na wani aiki mara kyau guda ɗaya wanda muka san mun aikata su cikin wannan shekarar baki ɗaya. So muna roƙon Allah ya ba mu iko, ya ba mu ikon kwatantawa, ya kuma ba mu ikon cin gajiyar rayuwarmu cikin ayyukan alkhairi, ya yafe mana dukkan zunubanmu. Don haka zan dakata a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lallai zuciyata tana cike da farin ciki na haɗuwa da waɗannan fuskoki masu albarka na 'yan uwa a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Abi Dharrin Al-Ghifari radiyallahu anhu, inda ɗan uwa kuma malami Fadilatu Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna yake jagoranci, wanda na daɗe ina bibiyar karatuttuka da ayyukan alkhairi da ake gabatarwa a wannan masallaci, amma Allah bai sa na taɓa ziyartansa ba sai yau. To, ashe daga nan ake cillo waɗannan missiles ɗin da muke gani. To Allah ta'ala ya saka wa malam da alkhairi. Amma missiles ne na alkhairi da suke rusa bid'a da barna, ko ba haka bane? To Allah ta'ala ya ƙara wa malam sabati da tabbatuwa akan wannan gwadabe da wannan tafarki na aikin alkhairi. Ya Allah, hakika dan uwa Fadilatu Doktor Magaji Fadl ya yi kyakkyawan zaɓi na wannan matashiya da ya mana magana a kanta na wannan munasaba da muke ciki ta wannan wata mai albarka na Sha'aban. Da wannan shine salo na magabata na ƙwarai wurin tunatarwa, suna lura da lokutan da al'umma suke ciki da kuma irin ayyukan alkhairi da ya kamata a shigaltu da su a irin waɗannan lokutan. A irin wannan munasabar ne al-Imam al-Hafiz Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah ya wallafa littafinsa Lata'iful Ma'arif lima fi Mawasim al'ami min al-Wadha'if. Littafi ne mujalladi guda da ya wallafa akan ayyuka da ya kamata a shagaltu da su a kowace munasaba tsawon shekara. So da haka malam ya kyautata zaɓi, Allah ya saka masa da alkhairi. Dan ta'aliƙin da zan yi ba mai yawa bane akan wasu gaɓoɓi da ya ambata dangane da shiri ko ribatar wannan wata mai albarka na Sha'aban da muke ciki. Ya jawo mana hadithin Usama ibn Zaid radiyallahu anhu, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana sirrin da yake cikin ko kuma mahimmancin da yake cikin shagaltuwa da ayyukan ibada a wannan wata na Sha'aban, musamman ibada ta azumi. Daga cikin abin da malam ya ambata wanda ya zo a cikin wannan hadisi na Usama ibn Zaidin, manzon Allah sallama ya bayyana cewa wannan wata ne da mutane suke gafala daga gare shi, wato da yawan mutane ba sa faɗaka game da alkhairin da yake cikin wannan wata na Sha'aban. To shi kuma manzon Allah sallama da yake Allah ta'ala ya warkar da shi ko ya tsare shi daga wannan cuta ta gafala, shi ko da yaushe a faɗake yake manzon Allah sallallahu idan shi ko yaushe yana kallon ina alkhairi yake. To da haka shi sai ya kasance mai ribatar wannan wata mai albarka, yana yawaita azumi a cikinsa. Malamai suka ce daga cikin sirrin wannan abu da manzon Allah sallallahu yake yi na wato yawaita azumi a cikin watan Sha'aban, da ya ishara da cewa wata ne da mutane suke gafala a cikinsa, malamai suka ce sirrin shine ibada da ake yin ta a lokacin gafala, ladanta lada ne gwaggwaba a wurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda ya tabbata a hadisin manzon Allah sallama, manzon Allah yake bawa sahabbansa labari, hadisin Abu Tha'labat al-Khushani radiyallahu anhu, Jurthum ibn Nashir, manzo Allah yake cewa: "Fa inna min wara'ikum ayyaman as-sabru fihinna kal qabdi 'ala al-jamri." Manzo Allah ya ce wasu kwanaki suna nan tafe a bayanku, mai haƙuri a cikin waɗannan kwanaki, wanda zai yi haƙuri akan riƙo da addininsa, wurin tabbatuwa akan tafarki madaidaici, wurin yi wa Allah ta'ala biyayya, Ladan da zai samu ko kuma matsayin shi a wurin Allah ta'ala kamar mutumin da ya yi haƙuri ne akan riko da garwashin wuta. Manzo Allah sallam bai tsaya nan ba, sai ya ce da sahabbai: lil amili fiha ajru 50. Wanda zai tsayo akan aikin alkhairi, wanda zai tsayo akan addini a cikin irin waɗannan kwanaki waɗanda za su zo na ƙarshen zamani, wato kwanaki ne na gafala da mutane za su zama sun shagala, sun yi nisa da addini, irin wannan zamanin da muke ciki kenan. Sharholiya ta yi yawa, hanyoyi na shagala, ababen ɗauke hankali daga addini sun yawa. To manzo Allah ya ce wanda zai yi haƙuri wurin bin Allah akan irin waɗannan kwanaki, ladan da zai samu kamar ladan mutum 50. Sahabbai suka yi mamaki, suka ce: 50 ya Rasulallahi, wasu 50 ɗin, daga cikinmu ko daga cikinsu? So da su kansu sahabbai sun san matsayinsu, saboda manzo Allah ya bayyana musu irin matsayin da suke da shi a wurin Allah ta'ala. To da suka ji wannan sai suka yi mamaki, ya za a ce wasu mutane su zo bayan su, a ce za su mutum ɗaya zai yi aikin da zai samu ladan mutum 50 daga cikinsu? Alhalin kuma ga can manzon Allah sallam ya ce da a ce waɗanda za su zo bayan sahabbai, mutum ɗaya zai ɗauki kwatankwacin dutsen Uhudu na zinari ya ba da shi sadaka, ba zai kai ladan rabin mudu da sahabi ɗaya ya bayar ba. To kaga dole hankalinsu ya tashi. Suka ce: Manzon Allah, kana nufin 50 daga cikinsu ko 50 daga cikinmu? Manzon Allah ya ce: bal minkum. Ya ce ina nufin mutum 50 daga cikinku. Sahabbai suka ƙara mamaki, to me dalilin wannan? Me ya ba waɗannan mutane da za su zo bayan mu wannan matsayi mai girma haka? To ya zo a wata riwayar, manzo Allah sallallahu ya ce: Innakum tajiduna a'wanan wala yajiduna a'wanan. Manzo Allah ya ce ku ai kuna samu masu taimakon ku akan alkhairi. To kai ku wanda ya rayu da irin su Sayyidina Abubakar Siddiq, irin su Sayyidina Umar, waɗanda ganin su kawai zai tana maka da Allah. Su kullun cikin alkhairi suke, ko ba haka ba ne? Wata ran kawai zaka fito ka haɗu da Sayyidina Abubakar, kawai haɗuwa da shi kawai na minti 5 zai canja maka rayuwa. To da haka su suna da mataimaka akan aikin alkhairi. Maza Allah ya ce amma su waɗanda za su zo a wannan zamanin na ƙarshen za duniya ba su da mataimaka akan aikin alkhairi. To malamai suka ce to wannan yana cikin sirrin samun lada a cikin irin waɗannan kwanaki na gafala, saboda kwanaki ne da mutane ba sa samun masu taimakon su akan alkhairi, ba masu ƙarfafa gwiwa. Wani ma idan ya ga kana wata ibadar ma mamaki yake yi, kai daga wace duniya ka zo? Yanzu a watan Sha'aban ɗin za ka iya karaɗa unguwa ko layi baka ga mai azumi ba. Masu yin azumin sai su zama su ne baƙi. In aka ga wani yana yi sai a riƙa jinjina ana in su wane dai akwai ƙoƙari, ko ba haka ba ne? So da haka Allah yana son ibada a cikin irin waɗannan lokutan da mutane suke gafala. Shi yasa ladan ibada, kamar yadda manzo Allah ya faɗa a wani hadisin, a lokacin da kashe-kashe za su yi yawa, al'ibadatu fil harj, ibada lokacin wato kisa, lokacin da barna za ta yi yawa, ta'addanci, to ladanta na musamman ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. So wannan yana daga cikin sirrin da ya kamata mu gane kuma mu ribace shi wurin yawaita ibada da azumi a cikin wannan wata mai albarka na Sha'ban. Abu na biyu da malamai suke ambata cikin sirrori da suke cikin ribatar waɗannan kwanaki na wannan wata mai albarka na Sha'ban shine ana tinkaran wani mausimi ne, wato wata kasuwa ne ta cin kasuwar aikin lada, ta neman lahira da aljanna. Ita ce kasuwar watan Ramadan. To ka san ko a nan duniya duk wata kasuwa da ake cinta ta musamman, misali kasuwar sati-sati da ake ci daga ƙauyuka, ai zaka ga tun kafin ranar cin kasuwan ya zo mutane suna mata shiri, ko? Duk wanda yake da wata haja da zai kai wannan kasuwar zai tanada ta, zai shirya ta. Kaga in kasuwar hatsi ce ana ta tara hatsi buhu-buhu. To haka ita ma shi ma watan Ramadana kasuwa ce ta wato neman lahira, ta neman aljanna. So da haka ya kamata a yi mata shiri na musamman. Daga cikin shirin da za a yi mata shine mutum ya sabar wa kanshi tarbiyya ta ibada tun kafin watan Ramadana ya kama, tun daga watan Sha'aban. Wato watan Sha'aban kai kamar ka ce wani wata ne na warming, kamar yadda in za ka yi tafiya da mota, in ka tashi da sassafe za ka kunna ta ko ta yi warming, saboda in ka ɗau hanya Ta miƙe, ta zabura, ta su kwana da kyau akan hanya ko? Kamar yadda misali in aka zo training, za ka ga akan fara da ɗan jogging ko, saboda training ɗin ka ɗan samu ƙarfi a jikinka a hankali a hankali, ta yadda in ka zabura ba za ka kasa akan hanya ba. To haka watan Sha'aban yake, wata ne na tarbiyya akan abin da muke tunkara na ibada na mausimi na alkhairi na watan Ramadana. Domin kana buƙatar ka kanka training. Yanzu akwai daga cikin mutane wanda rabon shi da azumi tun wancan shekarar Ramadan ɗin da ya shuɗe. To in watan Ramadan ya zo, sai ka ga azumi na farko da na biyu da na uku ko azumi 10 farko yana shan bakar wahala, saboda ya manta rabon shi da azumi. Shi yasa wai har ma Hausa suke cewa ya goma na marmari ko goma ta wuya, goma ta ɗokin sallah. To wannan ga wanda bai wa kanshi irin wannan training ɗin ba kenan a watan Sha'aban. Amma wanda ya riga ya wa kanshi training ya saba, to watan Ramadan zai zo ya riga dama ya gogar da kanshi, ya saba da azumi, sai kawai ya ji abin normal kawai. Amma wanda bai saba ba, sai kaga yana shan wahala. So da haka malamai suka ce watan Sha'aban Allah subhanahu ta'ala ya shar'anta mana ibada a cikinsa ne saboda ya zama shimfiɗa, kamar ya zama wata sunna ƙabaliya ga ibadar azumi da za a yi ta watan Ramadana. Kamar yadda sauran salloli na farilla da muke yi, khamsu salawat, ba akwai sunna qabliya da ake yi ba da ba'adiyya ko as-sunanur rawatib da ake yi saboda ka kanka tarbiyya akan zuwa masallaci akan lokaci da yin sallah a farkon lokacinta, sai aka shar'anta maka yin salloli na nafilfili kafin sallah farilla da kuma bayanta, saboda ka tarbiyyantu akan sallah. To haka shi ma azumi. Don haka azumin da ake a cikin wannan wata na Sha'ban yana matsayin sunna qabliya ne na azumin watan Ramadan. Sannan ko bayan shi aka shar'anta azumin sittu Shawwal saboda ya zama sunna ba'adiyya ga ainihin wato watan Ramadan. So da haka da wannan nake kiran yan uwa cewa mu ƙoƙari mu ribaci wannan dama ta wannan wata mai albarka na Sha'aban, kuma mu yawaita addu'a da roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kaddara mu cikin bayinsa da za su shaida wannan musimi na alkhairi na watan Ramadana, domin abin rabo ne sai wanda Allah ya zaɓa. Yanzu akwai waɗanda an rubuta a cikin ajalinsu cewa ba da su za a ci kasuwar Ramadan ba. So da haka sai mun haɗa da addu'a. Magabata na ƙwarai ana hakaitowa sun kasance wata 6 kafin Ramadan suna roƙon Allah ta'ala ya kai su watan Ramadana saboda ɗimbin alkhairin da yake ciki. Daga cikin abin da zai nuna maka irin alkhairin da yake cikin riskar watan Ramadana shine hadisin manzon Allah sallama da sahabinsa Talha ibn Ubaidillah Taimi radiyallahu anhu ya rawaito, ɗaya daga cikin al'asharatul mubashsharun bil janna. Hadisin yana cikin Musnad na Imam Ahmad da Sunan na Ibn Majah da Sahih Ibn Hibban. Hadisi ne ingantacce, al-Imam al-Albani ya inganta shi. Talha ibn Ubaidillah yake ba da labarin wasu mutane guda biyu da suka zo wurin manzon Allah sallama suka musulunta a Madina. Rana ɗaya suka zo suka musulunta, ya ce musuluncinsu ya yi kyau, suka fita jihadi domin ɗaukaka addinin Allah. To akan hanyar jihadi sai ɗaya daga cikinsu ya samu shahada, ɗayan kuma sai bayan shekara da rasuwar na farkon shi ma sai Allah ya mishi rasuwa. Talha ibn Ubaidillah ya ce wata ran sai na yi mafarki, sai na ganni ga mu a ƙofar aljanna da ni da waɗannan mutane guda biyun. Ya ce kawai sai mala'ika ya fito daga aljanna sai ce ma na ƙarshen da ya mutu, ba na farkon ba wanda ya shahadan, na biyun, ya ce kai taho ka shiga. Sai wuce ya shiga aljanna. Ce san sai mala'ikan ya sake dawowa ya ce ma na farkon da ya fara mutuwa wanda ya shahada kenan a fagen jihadi, ya ce kai ma taho ka shiga. Ya ce sai ya sake dawowa sai ce da ni kai kuma ka tafi, lokacin ka bai yi ba. Ya ce da yawa ya gari sai ya taba wa sahabbai labari irin abin mamaki da ya gani. A ta ya za a ce wancan wanda shine ya shahada a fagen jihadi an jinkirtar da shi wurin shiga aljanna, an gabatar da na biyun a kan shi? Har labari ya isa kunnen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah sallam ya ce mimma ta'jabun, me abin mamaki a cikin wannan kissa ko wannan mafarki da Talha ibn Ubaidillah yayi? Manzon Allah ya ce shin shi wannan na biyun da ya rasu bayan na farkon wanda ya shahada fi sabilillahi, ashe ba ya ƙara shekara ɗaya ba bayan shi? Ya ce ashe ba ya riski watan Ramadana ba a cikin wannan shekarar da ya ƙara rayuwa bayan na farkon da ya shahada?
Ya azumci Ramadana, ya yi sallah, ya yi sallolin farilla, ya yi sallolin nafila na tarawihi da tahajjudi da sauransu. Manzo sallah ya ce to inna bainahuma kama bainas sama'i wal ard. Zala ce abin da yake tsakanin su na fifiko da daraja kamar tsakanin sama da ƙasa ne. So da shi wannan a rayuwar shi ya ƙara tsohon shekara ɗaya da ya ƙara samun ƙarin Ramadana ɗaya akan wancan da ya samu shahada. To wannan yana nuna mana girman matsayin riskar watan Ramadana da irin ɗimbin alkhairin da bawa ke dacewa da shi a cikin watan Ramadana. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da sunayen shi kyawawa da sifofin shi maɗaukaka ya ƙaddare mu da kasancewa cikin waɗanda za su shaida wannan alkhairi na watan Ramadana, kuma ya ba mu ikon ribatar lokutan mu wurin yin ibada, ya kuma karɓi ibada da za mu yi, yarda da mu, ya sanya mu cikin bayansa da za su dace da 'yan tawar da Allah ta'ala yake yi a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. A nan zan dakata saboda ga sahibul fadila a kusa da ni, don haka bai kamata in zaƙi da yawa ba, zan miƙa abin magana zuwa gare shi. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa
To a yi haƙuri, na san lokacin sallah ya yi kuma ana ta Allah Allah a tashi, wanda ya kamata ni da ba sai na ce komai ba. To amma in na yi haka ban kyauta wa ɗan uwana Sheikh Wala Ibrahim ba, Allah ya ƙara masa lafiya. Tun da daɗewa muna yin alkawarin za mu haɗu a wannan masallaci don nima masallacin ya min shaida a gaban Ubangiji cewa na taɓa faɗar wani abu. Na san ba don wani abu ba sai don wannan kawai mala yake ta mun kwaɗayin nima na zo da tofa albarkacin baki na. To da haka sai a ɗan yi haƙuri da lokacin da muka ƙara. Malamai sun yi magana akan azumi, to ni ba zan yi magana akan azumi ba. Allah ya saka musu da alkhairi. Suna cikin yi sai wasu abubuwa suka faɗo min wanda suke da alaƙa da mu baki ɗaya, kuma suke da alaƙa da Malam Ibrahim da wannan masallaci. Kamar yadda muka sani, a cikin bayan Allah kakaf ba zaɓaɓɓu tun da aka ƙare annabta kamar malamai, domin su kaɗai ne suke yin aikin annabawa. Duk annabin da aka aiko shine malami a cikin al'ummarsa, shi yake isar da saƙon Allah har izuwa kan shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama. To kuma maganganunsa sun nuna cewa ya danka amanar wannan addini a hannun malamai, kuma aka yi sa'a mafi yawan sahabbansa malamai ne, saboda a wajensa kai tsaye suka koyi ƙur'ani, suka koyi tarbiyya, kuma sun ci gaba da watsa ilimi. An daɗe ma hatta jagoranci malamai ne suke yi, saboda yalwatar malintar da kuma tun zuwan Annabi sallallahu alaihi sallama aka tabbatar da malinta ce kadai za ta iya kawo, za ta iya amsa dukkan tambayoyin da zamani yake tattare da su. Ma'ana ita ce za ta dace da ƙalubale na kowane irin zamani. Har sai lokacin da aka yi yawa, al'amura suka fara salancewa, abubuwa suka fara dakushewa, to sai aka raba gari tsakanin jagoranci na siyasa da kuma jagoranci na addini. Amma jagororin farko na siyasa a kewaye suke da mashawarta na addini. Dole Bani Umayya lokacin da karanta ya kai tsaiko, lokacin Abdulmalik ibn Marwan, sanda aka yi futuhat, babban wazirinsa shine Qabisatu ibn Zu'aib, wanda Qabisatu ibn Zu'aib thika ne, yana cikin mutum 11 wanda gabaki ɗaya ilimin Madina na gada Annabi sallallahu alaihi yake kewaya a kansu. Kuma a cikin 11 nan, in ka cire shi, ragowar goman Sa'id ibn al-Musayyib ne, Kharijat ibn Zaid ibn Thabit, Urwat ibn Zubair, Abu Salamah ibn Abdurrahman ibn Auf, Alqasim abin nan Alqasim ibn Muhammad ibn Abi Bakar radiyallahu anhu, Nafi' ibn Abdullah maula Abdullah Ibn Umar, abin nan Sulaiman ibn Yasar al-Hilali, da kuma Sulaiman ibn Yasar al-Hilali, sai kuma Salim ibn Abdullah Ibn Umar, Radiyallahu anhu. Wa'annan su ne jigajigan da aka ɗora tukunyar ilimin Madina a kansu. Kabisa ibn Zu'ab yana cikin su, kuma ƙarshe shi ya je ya zama yake wazirci a fadar Abdulmalik ibn Marwan. Kuma haka ya zarce a lokacin 'ya'yan Abdulmalik guda biyu har zuwa kan Suleiman ibn Abdulmalik. Da shawararsu aka ɗora Umar ibn Abdulaziz, Allah ya ƙara yadda a gare shi. To amma tun tuntuni, tun lokacin sahabbai, malamai suke fuskantar ƙalubale na cutarwa da kuma wato fuskantar yanayi na rayuwa, wanda kuma wannan yana yin tasiri wani lokacin hatta a rayuwarsu, don akwai wanda sanadiyar mutuwarsu kenan. Shi yasa Imamu Ahmad, Allah ya ji kansa da rahama, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya kawo a cikin I'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin, a farko farko da yake magana akan rabe-raben malamai, ya kasa malamai sun kasu kaso biyu. To a cikin bayanin sai ya kawo muƙaddimar da Imam Ahmad ibn Hanbal ya yi, Allah ji kansa da rahama, a cikin littafinsa Ar-Raddu ala Zanadiqati wal Jahmiyya, kamar yadda yake a wasu nusar din, a wasu nusar din kuma Ar-Raddu ala Zanadiqa. Yake cewa: alhamdulillahi alladhi ja'ala fi kulli zamani fatratin min ar-rusuli baqaya min ahli al-ilm. Yace Allah, mun gode maka, mun yabe ka, muna maka kirari, muna maka jinjina, da yake kai ne Allahn da baka taɓa barin lokacin da manzanci ya ƙare ba sai ka sanya malamai waɗanda su ne suka yi saura kuma ka ba su ilimi. Allah, ko don wannan ya kamata mu gode maka. Su waɗannan malaman su ne suke shiryar da wanda ya ɓata izuwa shirya. Wa yasbiruna minhum anil adha, kuma duk cutarwar da ake yi musu suna iya jurewa su haƙura. Sa'an nan suna raya wanda ya mutu bi kitabillahi, wa yuhyuna bi kitabillahi al-mauta, suna raya matattu ta hanyar matattu, ana nufin matattu waɗanda suka rasa shiriya, ya zama rayuwarsu da ta mamata duk ɗaya ne. To suna ɗaukar tocilan ta littafin Allah suna haska zukata, suna tashi, suna samun rayuwa. Wa yubsiruna bi nurillahi ahlal ama, sannan duk wanda ya makance da hasken wahayi na Allah da maganganu na Nabi sallama da suke yadawa a cikin mutane, suke dawo da idan mutane da basiran mutane. Yake cewa fama ahsana atharahum ala nas. Yace na duba, na duba, ban ga abin da yake da tasiri ba da ya kai kyawun tasirin da suke yi wa mutane. Duk al'ummar da ba malamai a ciki, na al'umma ta shiga uku. Ko da ka ganta a zahiri kamar tana ci gaba, to baya take komawa. Sannan ya ce wa ma akbaha atharan nasi alaihim, amma na duba na ga ban ga wani abu mai muni ba irin yadda malamai suke tasirantuwa da mutane, tare da cewa yanfuna an kitabillahi tahrifal ghafilin, tahrifal ghalina wa ta'wilal jahilina wa hiyalal muhtalin, tare da cewa su ne suke tsayawa akan boda ta littafin Allah. Duk wani wanda ya zo zai canja ma'ana ko ya zurfafa wajen kawo matsala, su suke taka masa birki. In an murguɗa fassara, an canja ma'ana, malamai ne suke zuwa a karatuttuka su dawo da mutane cewa ga tsarin, ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke zuwa abin da Imam Ahmad ya faɗa kamar da Ibn al-Qayyim ya nakalto a cikin Ilamul Muwaqqi'in. Wannan yasa idan ka lura tun daga lokacin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabban manzon Allah sun yi idrakin irin wannan yanayin na fuskantar yanayi na cutarwa, duk da cewa cutarwa ba ta fito su daga wajensu ba sahabbai, Galibi cutarwar ta fito ne ga waɗanda ba su san ƙimarsu ba daga baya. Al'imamu Ahmad ya rawaito lokacin da Sayyidina Umar ya yi hajji, kamar ita ce hajjinsa ta ƙarshe, sai ya ji labari waɗansu mutane 'yan rawar kai suna yaɗa maganganu a kansa, suna cewa inna bai'ata Abi Bakarin radiyallahu anhu kanat falta. Shi fa sayyidina Abubakar ba zama aka yi zaɓe na keke da keke ba aka zaɓe shi, kawai dai an yi sa'a ne yana wajen wani ya nuna shi aka zaɓe shi. 'Yan siyasa kenan. Sai suka ce to mu kuma in dai Umar ya cika kafin wani, to za mu yi yadda muka yi muga wannan aka zaɓa. A cikin manyan sahabbai suka faɗi ɗaya daga cikinsu. Sai labari ya taho ya taho, sai aka ji cewa har wasu suna ƙoƙarin za su fara kamfen. Umar ya ce da raina. Nan take sa a kewaya a tara dukkan alhazai, zai yi musu huɗu ba. Sai Abdurrahman ibn Auf ya ja shi ya ce masa, me kake shirin yi? Ya ce baka ji abin da suke faɗa ba, da ranmu za a zo da wani sabon abu? Sai ce to ina baka shawara kakka yi, saboda a cikin mutanen nan akwai wanda suke da ƙarancin tunani, akwai wanda suke da ƙarancin ilimi. Za ka faɗi maganar ka sai a canja mata ma'ana, sai a karkatar da ita a canja mata ma'ana. Ka bari sai an koma Madina, a lokacin da tsatsun mutane sun zama suna tare da kai da masana da gogewa akan harkar ilimi, sai ka yi musu bayani sai su fahimce ka. Sai na Umar yana jin wannan sai ga wannan magana ta kama zuciyarsa. To mahallin shahid anan shine, ashe cutarwa ta farko da ake wa malami shine ya faɗi magana sai a canja wa magana tasa fuska, sai a kai ta can wani waje da shi ba nan yake so a kai maganar ba. Sai mu'amalancin maganarsa irin maganar yadda ake mu'amalantar maganar mawaƙa. Bal ma a yanzu mawaƙa ana yi musu adalci fiye da yadda ake wa malamai adalci. Wani lokacin saboda hassada da kuma ƙoƙarin disashe hasken malaman, da yawa daga cikin masu yaɗa karatuttukan malamai ba wai suna yaɗa karatuttukan malamai ba ne saboda irin aikin da malamai suke yi na yaɗa shirya a cikin mutane, na haskakawa mutane hanya, na ceto mutane daga wata rayuwa wacce Allah baya son irin wannan rayuwar, da dawo da su kan hanyar da Allah da manzansa suke so. Akwai wanda zai yaɗa maganan ne saboda a ciki ya samu wani abu da zai biya wa bukatarsa ta siyasa, zai biya masa buƙata ta siyasa. Wani kuma a'a, ya fahimci cewa inda za a rage wa maganar tsayi to watakila za ta iya ɗaukar sama da fuska ɗaya. Shi kuma abin da yake so, abin da zai rikirkitar da mutum ya kalla ya ƙara kalla, in an yi haka shi zai iya samun kuɗi, saboda yana da buƙatar tallata shafinsa ko kuma wani abu mai kama da haka, wanda wannan ba baƙon abu ba ne. Al'imam al-Bukhari Muhammad ibn Ismail al-Bukhari, Allah ya ji kansa da rahama, malamin duk duniya bila mira, ya ishe shi sharafi, hadisansa suna cikin Sunan Tirmidhi da Sunan Nasa'i alar rajih. Lokacin da Allah ya haskaka tauraronsa na karatu, ya buwayi duniya da ilimin da Allah ya bashi, wanda idan ka kula tun daga rayuwar Bukhari har ƙarewarta bai taɓa wani abu hidima ba sai addinin Allah. In ka ɗauki as-sahih kawai, kallon addinin Allah ya yi gaba ɗaya, ya sha alwashin duk wani abu da ake yi a addini zai ƙoƙari ya nemo ingantaccen dalili na maganar Annabi sallallahu alaihi sallama wanda zai nuna cewa ya kamata a yi wannan abun. In kuma bari ne ma zai kawo maka dalili da ya nuna ya kamata a bari. Ya fara tun daga kan babin imani, abubuwan da suka shafi imani, ya kuma zo ya shiga abin da ya shafi ibadu da mu'amala da sauransu, kuma ya dire akan aƙida.
Bada'ul Wahyi na magana min haisul mawdu'. Haka yayi kitab guda 97. Kowane kitab zai masa babi babi babi, kowane babi kuma zai faɗa maka direction na abin da babin zai ƙunsa. Wataran ma babin saboda ƙasaita da aya za a yi maka shi, wataran da hadisi za a yi maka shi, wataran kuma da magana wacce babu barna a cikinta. Bai taɓa kare kasuwancinsa ba, bai taɓa kare wani ra'ayi nasa na ƙashin kai ba, bai taɓa kare wata manufa tasa ta siyasa. Gashi mutum ne a lokacinsa akwai bambancin ra'ayi na siyasa, gwamnatin da take ci ba lallai ya zama yana mara mata baya, ba lallai kuma ya zanto yana kinta ba. Akwai maganganu iri daban-daban, amma dai tun da haskawa mutane zai sai mai da hankali akan wannan. Kuma ya zo ya koma gefe, duk wani abu da yake da muhimmanci wanda zai taimaka wa sunna sai ya rubutu a kai. Ya yi Al'adabul Mufrad, hadisai da suka shafi tarbiyya, amma bai saka sharaɗin cewa sai ingantattu ba. Ya yi At-Tarihul Kabir domin haskawa mutane wa ya kamata a karɓi ruwaya a wajensa, wa ya kamata ba za a karɓa ba. Ya yi littattafai da yawa. Wannan ya sa wannan aikin da ya yi abin ya bakanta wasu mutane rai, wasu ma abin damuwa har da malamai. Muhammad ibn Yahya Zuhuli, Allah ya ji kansa da rahama, rawalahu al-Bukhari wa ashabu sunan al-arba'a. Yana ɗaya daga cikin mutanen da yanayin Imam al-Bukhari ya dame su, ya ɓata musu rai. Shi da kansa ya dinga binciken ina ya kamata i samu baike na Bukhari. Ya yi ƙoƙarin ya gwada cewa ya fi Imam al-Bukhari malinta. Duk inda ya ji Bukhari ya nufa, sai ya tura da saƙon cewa ya ji ya nufi Iraki, ya sa a yi wa Bukhari jarabawa. Allah ya sa wanda suka mai jarabawa suka ji kunya. Ɗaliban ilimi, malamai ne na wannan lokacin, suka mai jaraba. Ƙarshe da yake akwai kyakkyawar zuciya, suka sallama masa, suka haƙura. Amma abin takaici, har da ɗalibai, ɗaliban da suke fa'idantuwa da Imam Bukhari, aka samu waɗansu suka tasirantu da halin da malaminsu yake ciki, suka yi ƙoƙarin sanya wa Bukhari damuwar da ƙarshe tana ɗaya daga cikin damuwoyin da su ya cika. Allah ya ji kansa da rahama. Domin ya taɓa faɗar magana akan abin da ya shafi sifa ta Ubangiji da kuma abin da yake faruwa in sifar ta yi aikinta. Inda Ubangiji yana da sifofi na aiki, yana da sifofi na zati. To akwai abin da in sifa ta faru, to shi kuma zai faru. To sifar Allah ba halittar ta aka yi ba, amma abin da zai faru sakamakon sifar shi wannan halitta ne. Shi yasa Imam Bukhari a cikin Kitabu Tauhid ya buɗe babi da yake magana akan ayyukan Allah subhanahu wata'ala, kuma cewa sifofinsa ne. Idan aka ambaci ayyukan, an ambaci sifofinsa, amma ayyukan da bayi suke yi sakamakon wannan sifofin su kuma halitta ne. To mas'ala ce mai faɗi, sai aka canja masa wannan maganar, aka ce ai ya riƙe aƙidar cewa a wato sifofin Allah halittar su aka yi. Da haka ya tafi akan wannan bakar aƙidar ta kafirci ta Mu'tazila cewa Ƙur'ani halittarsa aka. Imam Bukhari ya yi bayani har a cikin littafinsa a tarih, ya yi ya ce duk wanda cikin mutanen Naisabur da mutanen kaza da mutanen kaza da mutanen kaza ya ce ya na taɓa cewa wai Ƙur'ani halittarsa aka yi, ya yi ƙarya. Abin da na ce shine ayyukan bayi ne aka halicce su, amma sifar Allah ba halittar ta aka yi. Amma ƙarshe sai da aka haɗa kai da wasu, lokacin da ya gama karantarwarsa gaba ɗaya a ƙarshen rayuwarsa, ya tattara ya dawo gida garin Bukhara. Amma yana dawowa garin Bukhara ɗin, shi sarkin Bukhara ɗin, Al'amir Khalid Zuhuli, aka aika masa aka ce to fa Bukhari, saboda abin da ya tsorata shi shine tun kafin ya iso garin Bukhara, kama a ce mutum ne zai zo Abuja, to tun yana Kaduna mutane su fita tun a misali muƙaddara a ce tun a sunan garin nan na Niger, tun daga jere a yi masa shimfiɗa a fara taro shi. Ba inda labarinsa bai karaɗe ba a garin Bukhara.
Kuma da ya zo, masu kawo kuɗi sadaka suna kawowa, masu kawo sukari suna kawa, duk wani abu mai kima da daraja. Wannan abin ya tsorata wasu daga cikin mutane. Ƙarshe dai aka yi ta kutun kutun cikin waɗansu ɗalibai da sauransu, sai da aka ziga sarkin, ya ga gaskiya Bukhari in ya ci gaba da zama barazana ce a gare shi. Da haka shi yana jin tsoron siyasarsa, saboda haka ya nemi haɗin kan waɗansu daga cikin malamai. Akwai wani ibn Abul Warqa, wani Harith ibn Hurayth ibn Abul Warqa, da wasu daga cikin ɗalibai, aka haɗa kai da su aka kori Bukhari daga cikin garin Bukhara. Ya fita daga cikin garin, zuciyarsa tana son garin amma ba haka ya so ba. Ya tafi Bikant. Yana zuwa garin Bikan ɗin nan ma aka samu 'yan sun munafukai suka sake kaiwa cewa to fa Imamul Bukhari zai zo, yana da matsala. Kafin ya je an rabu biyu, wasu suna goyon bayansa, wasu ba sa goyon bayansa. Daga baya dai da ƙyar aka yi ijma'i akan cewa ya zo. Shi ma sarkin ya ga gaskiya ba zai iya zama da mutumin da kaman ya zama kishiyarsa ba. Haka dole aka kore shi daga Bikan. Ya sake fitowa a cikin damuwa da bakin ciki. Mutanen Samarkand suka ce masa ya zo. Kafin nan saƙon makiya ya riga ya kai musu Samarkand, wanda a hanya ya ta roƙon Allah, ya ce, ya Ubangiji, duniyar tamun kunci duk faɗin da take da shi. Ƙarshe da wannan damuwar Allah ya ɗauki rayuwarsa kafin ya ƙarasa garin Samarkand. Imam Bukhari, Allah ya ji kansa da rahama. Duk inda malami ya kai ga ƙoƙarin yaɗa alkhairi, ban ba wasa ba, sai an samu waɗanda za su yi ƙoƙarin su haska a duniya cewa wannan malamin ba akan daidai yake ba. Wannan shine abin da ya haɗa tsakanin Ikrimatu Maula ibn Abbas al-Barbari, Allah ya ji kansa da rahama, da kuma Sa'id ibn al-Musayyib, Allah ya gafarta masa, wanda aka samu wasu fitinannu a cikin almajirai suka je suka yi wa Ikirima tambaya. Ashe jarabawa suke so su yi masa. Suka ce, Allah su gata malam, me zaka ce gaba da mas'ala? Mutum ne ya yi rantsuwa ya bakance akan cewa wallahi in abu kaza ya faru shi kuma sai ya yi kaza. To amma wani abin da ya ce zai yi saɓo ne. Ikirma ya karkace ya bada fatawarsa gwargwadon abin da Allah ya haska mai. Dama shine ai su haska wa mutane hanya, su nuna mutane abin da ya dace. Ba shine aikin malamai ba? Yana haska musu hanya, sai aka naɗi wannan fatawar. Dama an fahimci cewa za su iya samun bambancin ra'ayi tunda matsala ce da babu nassi ƙarara a kanta, sai dai a fahimci hukuncinta ta nassosi. Da aka je aka samu Sa'id, Allah ya ƙara yadda a gare shi, aka ce da Sa'id bin Musayyib, to ala ta malam, kai kuma me zaka ce game da matsala kaza? Sa'id sai ya bada amsa, sai aka yi dace arashi ya zama amsa ta saba wa ta Ikirima. To kawai malami baya jin daɗi a yi masa irin wannan. Sai suka karɓe suka ce, amma ba haka Ikirma yake ba da fatawa ba. Wai kaka zaci son Ikirma suke, wallahi ba ƙaunarsa suke ba. Sai caye shi kuma sai ransa ya ɓaci. Sa'idu sai caye, to ya ti dama sun fahimci akwai ɗan rashin jituwa ta mutum da mutum tsakanin Ikirma da Sa'idu, wannan akan iya samun irin wannan. Sai ya ce, kai, la takzib alayya kama kana Ikrimatu yakzibu ala Ibn Abbas. Kaka kuskura kai min kuskure a magana ta kamar yadda Ikrima yake wa Abdullahi dan Abbas kuskure, ya ce Abdullahi dan Abbas ya faɗa. Alkazib a yaren Hijaz yana nufin kuskure. To kawai sai aka ɗauki wannan magana sai aka ce ai Sa'idu yana ce maka maƙaryaci. Aka je majalisin Ikirma. To shi kuma Sa'id, lokacin da Abdulmalik ya bar wasiya kafin ya mutu akan cewa in ya cika to ‘ya'yansa Yazid da Sulaiman za su gaje shi, wannan ya gaje shi, sai wannan ya gaje shi. To amma kafin nan sai da ya ce a fara aikawa garuruwa a nemi manya-manyan malamai, tunda a lokacin malamai su ne manyan mutane, a sanar da su su fara amincewa tukun kan a gaya wa mutane, saboda malamai suna da kima, abinda malamai ba su yarda da shi ba ba lalle ne ya yiwu ba. To da aka aika wa Sa'idu, shi kuma Sa'idu dama ba a san ransa Banu Umayya suke harkar wilayatul ahad, cewa in ka mutu ɗanka ya gaje ka ba. Sai Sa'idu ya ce gaskiya a jira sai ya duba. Shi kuma gwamnan Madina yana ganin kamar reni ne a ce Amirul Mumina ya aiko magana, kai kuma ka ƙi karɓan magana kai tsaye. Don haka yasa aka kamo Sa'idu, aka cire masa kaya, aka sa masa ɗan tofi, aka zagaya, aka yi bulala, kuma aka zagaya da shi a cikin kasuwa a Madina. Wannan abu har Sa'idu ya rasu yana Allah ya isa akan wannan abu. Wanda Abdulmalik da kansa da ya ji sai da ya yi ɓatanci ga wannan gwamnan, ya ce masa, me yasa kai haka? Irin waɗannan malaman ai ba a faɗa da su, ba a yi musu haka. Saboda Abdulmalik yana ragawa malamai ƙwarai da gaske. To sai Ikirima ya ce a je a gaya Sa'idu, shi dai ba a taɓa cire maka kaya an zagaya da shi garin Madina an masa bulala ba. Wannan sai ya haifar da wani giɓi babba da ɗalibai suka yi ƙoƙarin gwara kan Ikirima da Sa'idu. To a nan ne maɓarnata su kuma daga baya da suka zo sai su ɗauki maganar Sa'idu akan Ikirima, sai ce ai Ikirima maƙaryaci ne, Sa'idu ya ƙaryata shi, da haka sai su ƙi karɓa hadisan da Ikirima suka zo da shi, ya zo da shi. To kun ga irin abin da wasu mutane suke yi na cutar da malamai. Abin da ya faru akan Imamu Malik kenan, Allah ya ji kansa da rahama, akan matsalar talaqul mukrah. Shin idan aka tilasta wa mutum ya yi saki, in ya saki ya abin yake? So a lokacin ana fama da 'yar matsala ta siyasa, gwamnati tana so ta ɗora mutane akan ra'ayi. Su kuma wayannan malaman Allah ne a gaban su kawai, suna tafiya ne kai tsaye, ba ruwansu kuma da sanya mutane wai su wa gwamnati bore, amma ba sa ɓoye saƙon Allah. Me ya faru? A cikin masu zuwa karatu wajen Imam Malik aka samu waɗansu aka ce su yi masa tambaya su ji wace irin fatawa zai bayar. Suka fifita son duniya, aka yi masa tambayar ya kuma ba da amsa tsakaninsa da Allah, sannan suka naɗi amsa suka kai wa mahukunta. Akan haka aka kama Imam Malik, aka yi masa duka kuma aka tsare shi. Idan ana gaya maka irin jarabawar da malamai suka shiga, abin zai baka mamaki. Haka abin ya yi ta tahowa har ya zo kansu Imamu Ahmad ibn Hanbal, da irin ƙalubalen da ya fuskanta daga wajen ɓata garin malaman fada da kuma sarakuna marasa imani lokacin Khalifa Ma'mun da lokacin Khalifa Al-Mutawakkil da farko-farkon lokacin Khalifa Al-Wathiq, har zuwa lokacin da Allah ya yi masa wannan fitinar, wanda kowa ya san abin da su Ahmad ibn Abi Du'ad suka yi masa, wanda ƙarshe sai da ya zanto Khalifa Ma'mun ya rantse da Allah akan in aka kawo Imamu Ahmad sai ya kashe shi. Imam Ahmad cikin dare an ɗauko su zuwa ga Darul Khilafa Baghdad, yana cikin jirgin ruwa ya tashi tsakar dare da ya ji wannan magana ya ce, ya Ubangiji, ga abin da wannan bawan naka ya ce, Allah ina roƙonka kar ka haɗa idona da shi. Kafin su ƙarasa Allah ya ɗau rayuwar Ma'amun ɗin, kuma Imam Ahmad ya ci gaba da rayuwa. Kaga wannan shine atharun nasi alal ulama, fama aqbaha atharan nasi alaihim. Haka al'amuran nan suke ta gudana. Al-Imam Shaukani, an san Shaukani mai littafin Subulus Salam, a mai littafin Nailul Autar, a cikin littafinsa Albadar Tali' da ya zo tarjamar San'ani mai littafin Subulus Salam, wala ya ba da wani labari mai ban tausayi. Shi Shaukani ya rasu shekara ta 1250. Yake cewa bayan ya faɗi wane ne San'ani, na kusan San'ani gaba yake da Shaukani. Shi San'ani ya rasu shekara ta 1182. Ya faɗi darajar San'ani da girmansa da matsayinsa da littafan da ya wallafa. Sai ce wallahi Allah ya datar da ni a shekara ta 1206, bayan rasuwar shi San'ani ɗin da wajen shekara 20 da wani abu. Ya ce na yi mafarki sai na gan shi a mafarki, gani nan na taho a cikin taron jama'a, ni ina kan abin hawa, ina hango shi sai na maza na sauka sai na bi shi. Ya ce ina bin sa sai na riƙe shi, sai muka tattauna da shi, muka yi magana sosai. Ya ce na manta maganganun da yawa, amma abin da na iya tunawa, mun zo daidai inda ya min wata magana, to sai na fahimci kamar yana so ya min ishara ne zuwa ga karatun da nake yi a babban masallacin Juma'a.
Wanda wannan masallacin yana tara mutane da yawa. To amma sai na fahimci da yawa ga magarin mutane suna zuwa. To sai na daina tsawaitawa a karatun, kawai sai dai in ina karatun Sahihul Bukhari, sai dai in ɗan yi musu bayani a taƙaice yadda za su iya fahimtar ma'anar hadisin. Ya ce haka nake yi. To sai nake so in gaya masa cewa ala gafarta malam, akwai fa'awam da suke zuwa masallacin da yawa. Sai ya ce min a'a, da kakka wani daka ta awam, tsaya ka fasa musu isnadi, ka yi bayani, kuma ka zurfafa, ka ƙoshi wajen bayani akan mai manzo Allah sallama yake nufi da maganganunsa. Ya ce to sai na gane. Ya ce daga baya sai ya rungume ni, ya fashe da kuka, ya matse ni sosai, sannan ya sake ni. Sai na tambaye shi na ce, ala gafarta malam, ku da yake kun riga mu gidan gaskiya tuntuni, ya kuka tarar da malaman hadisi? Sai ce dukkansu gaba ɗayansu sun samu aljanna saboda wannan hadisi. Ko kuma ya ce, in ji Shaukani ɗin, in ya ce au baina yadayin Rahman, ko kuma duk suna gaban Ubangiji mai rahama. Ya ce to da na tashi sai na tafi wajen masu fassarar mafarki, sai na tambaye su, nake cewa to menene fassarar wannan rungumenin da ya da kuka, na kasa fahimta. Sai suka ce ito da alama abin da ya faru a kansa na jarabawa kai ma zai faru a kanka. Ilai kuwa kafin rasuwarsa sai ga shi cikin almajiran da suke zuwa wajensa da sunan ɗaukar karatu, aka samu wasu suka yada farfaganda akan cewa yana ƙoƙarin ziga mutane domin a yi huruji daga abin nan gwamnatin Zaidiya ta wannan lokacin. Kuma aka ƙirƙiri maganganu aka ce shi ne ya faɗe su game da abin da ya shafi al'amarin bid'a wanda ya saba wa mahangar da gwamnati take tafiya, kuma sharri aka yi mai. Shi Shaukani yake cewa kuma ba a daɗe ba sai gashi abin da masu fassarar mafarki suka faɗa min ya zo ya faru, da muka yi haƙuri kuma Allah ya ƙaddara komai ya zama ba komai ba. Haka ya faɗa a cikin Albadar Tsale. To in ka koma tarjamar San'anin sai ka ga shi ma haka ya gamu da jarrabawa akan magana, aka samu 'yan suka je suka canja masa magana. To maganganun suna da yawa, amma bari in dakata a nan. Abin da ya sa ne wannan maganar shine don Allah 'yan uwa masu kallon mu da wayanda suke gaban mu ɗin nan, mu ƙara sawa a cikin zukatanmu, duk al'ummar da Allah ya bata malami, to wallahi Allah ya gama mata komai. Duk wani abu da ta rasa, in dai akwai malami na sunna wanda zai fasa littafin, ya fasa abin da ke cikin ma'anar littafin Allah, ya fassara maka abin da ke cikin ma'anar maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya faɗakar da kai akan yi kaza, bar kaza, to babbar godiyar da za ka yi wa Allah shine karɓar wannan maganar da malamin yake da kuma ƙoƙarin yaɗa wannan magana. Saboda ba kai ba fa, ya tabbata a cikin Sunan Tirmidhi bi sanadin sahahul Albani akan daga Abi Umama al-Bahili, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa inna Allah wa mala'ikatahu, Allah da mala'ikunsa da dabbobi da tsirrai, hatta kifaye a cikin teku, suna yin addu'a ga wanda yake koya wa mutane alkhairi. Wanda yake koya mutane alkhairi, kai shi malamin yana muku can, kuma da Allah da mala'ikunsa da sauran halittu suna ta masa addu'a. Sannan abu na biyu shine ku yi ƙoƙari bayan riƙe karatun da yaɗa shi, ƙoƙarin tsare ƙima da mutunci da daraja ta malamai. Abin da yake bani mamaki shine littattafai nawa malam yake karantarwa a wannan masallacin? Eh? Littafi nawa ne? Wani littafi ne? Eh? A tarbiyya. To amma da yawa daga cikin mutane ba za su saurari malam me yake karantarwa ba game da abin da ya shafi tarbiyya. Ba za su nuna reaction ɗinsu akan jin daɗinsu ba idan malam ya baje wani bayani na tarbiyya. Amma duk ran da malami ya yi bayani akan maslaha ta gyaran al'umma, ya zama a cikin wannan maganar ko akwai fushi ko akwai tsage gaskiya ɓaro-ɓaro a bisa manhajin shi wannan malamin, Ko kuma maganar shi ma malamin ga abin ma da yake nufi abu ne wanda yake mai kyau, amma zai yi a iya fahimtar wani abu, sai kaga iyanan ne da yawa daga cikin mutane suke zuwa sai su datsa daidai wannan wajen. Suna datsewa sai a yada. Wani lokacin malami tafsiri yake ko hadisi yake, amma ba ka taɓa jin an yada karatunsa na tafsiri ko hadisi ba, sai dai a yanko wani waje da mutane za su yi mamaki, wanda ƙarshe in an yi an gama ba lalle ne wani ya tashi da wani saƙo na shari'a daga Allah ba. Kuma na lura da kyau da na bibiya, na ga da yawa ba malamai ne suke yin haka ba, mutane ne suke yin haka. Yanzu wani abu da ake ma na cutarwa, malaman nan da yawa an tilasta musu dole sai sun zama 'yan midiya. Dukkanmu mun zama 'yan midiya, dukkanmu kuma mu ne darakta medias namu, ko da muna da darakta media, domin kai zaka sai kayan recording ɗinka, kai zaka dinga maintaining ɗinsu, kai kuma zaka dinga kula da su da sauransu. Wani malamin ma saboda ƙarfin hali har ɗan token allowance yake baya. Kuma za ga da yawa daga cikin 'yan midiyan su ne waɗanda suka fi kowa jajircewa da sadaukarwa, da kansu suke biyan kuɗin mota zuwa wurin karatun, wasu da kansu suke siyan data. Da yawan mu sai kana ɗan midiyan ka yana cikin yaɗa karatun, ana tsaka da karatun zai ɗan raɗa maka da Allah ka ɗan buɗe wifi ɗinka, sai ka buɗe sai ka sa masa a waya. To sannan sai kuma ya ci gaba, tasa ta ƙare kenan. Amma in ba haka ba, shiru shi da kansa yake yi da kuɗinsa, da yawa haka yake. To sai malami ya gama, a can kuma akwai waɗansu suna can gefe, wani abu ne wanda za su iya cin kasuwa da shi, in ma na shiryan ne ko ma menene, kawai sai su ɗauki daidai iya maganar malamin da za su iya amfana da ita, sai su maza su riga malamin, sai sa ta a YouTube, sai sa ta a TikTok, sai sa ta a kaza, kuma sai su sa copyright. Radda malamin ya gama da komai, sai ya fahimci akwai wani abu da zai iya fa'idantar da al'umma, kila zai iya sa 'yan midiyan, kamar yadda duk haka kalcan mu take. Kai kwanaki da na yi magana na ina ku yanko ta za ta yi amfani, da an yanko ta da kasa sai ga an turo maka da saƙon cewa ka bi a hankali kana satar fasahar wa'insu. Kuma wanda da yawa daga cikin malamai ana yi musu irin wannan abin. To sai kun ya zama wajibi a gare mu mu tsaya mu dinga kare mutuncin malamanmu ta hanyar magana, ta hanyar idan muka ga an yi wani abu wanda ba daidai ba, mu nemi izinin malaman nan namu, in ta kama a yi disclaimer, a yi disclaimer, kuma a dinga saka ido. Kamar yadda wani lokaci aka yi, kun ga ai an taɓa kama wani ɓarawo da ya yi sojan gona yake karɓar kuɗi da sunan Dr. Professor Sani Umar Rijiyar Lemo. Ba an taɓa yi ba? An taɓa samun wani da yake zuwa ya damfari mutane da sunan Dr. Abdallah Usman Gadon Kaya. Wayannan wayanda suka fito fili aka san su kenan. Amma wallahi da yawa, da Shek Shugaba Balalau shi ma an taɓa samun wanda ya yi abin nan ko? Da kai suna nan da yawa, an za ta lissafa muku suna nan da yawa. To amma wani lokacin sai ka rasa to ina haƙiƙanin ɗalibai 'yan gani kashenin malam waɗanda suke fa'idantuwa da shari'arsa, sai ka ji shiru ba ka jin motsin komai. Kuma abin da zai baka mamaki, wani lokacin a cikin ɗaliban akwai 'yan siyasa, a cikin ɗaliban akwai rijalu a amal, manya-manyan business mutane, kaga manya-manyan masu kuɗi, 'yan kasuwa. Akwai waɗanda suke sun ƙware akan abin da ya shafi harkar fasahar zamani, akwai waɗanda suke 'yan siyasa gogaggu, amma sai kaga waɗannan damammakin ba sa iya amfana wa malamin wajen gudanar da al'amarin da'awarsa. To idan ba mu yi haka ba, to za mu zama kamar aladai. Wata rana Shu'uba ya tara ɗalibai yana cikin basu karatu, sai ga A'amash ya fito, Suleiman bin Mihran. Kawai sai A'amash ya gan Shu'uba da ɗalibai, ya ce musu, "Kai, wayannan fa?" Ya ce karatu suka zo aka. Ya ce, "Watsa su, tarwatsa su." Shu'uba ba shiri ya tarwatsa ɗaliban nan suka watse. A'amash ya ce, "A tansuru durrata amamal khanazir? Ta ya za ka ɗauko gwal ka zo ka zube shi a gaban aladai?" Malamai sun shiga suna ta tunanin me yasa. Aka ce watakila A'amash ya gane cewa irin lusaran ɗaliban nan ne marasa kishi, wanda idan aka sauya magana kama ba su iya baka kariya ba, ko kuma ya fahimci cewa wayannan mutanen kawai so suke a ce sun yi karatu a wajen Shu'uba, amma ba amfani za su yi karatun ba, ba aiki za su yi da shi ba. Tuntuni malamai sun faɗaka da wannan. Wannan shine saƙo na gare mu. Wannan shiryar da ake yaɗa mana, don Allah mu yi ƙoƙari mu dinga yaɗa ta. Duk wani alkhairi da malamanmu suke yi, in wa'yansu sun yanki daidai wani waje da shi ne ya musu daɗi, Mu kuma mu yawaita yaɗa wuraren da muka tabbatar da cewa za su iya ceton mu a gaban Ubangiji Subhanahu wata'ala. So nawa ake koyar da azkar? So nawa ake hani akan abubuwa marasa kyau? So nawa ake fassara aya? So nawa ake fassara hadisi? So nawa ake hani akan mummuna? So nawa ake umarni akan abin da ya shafi alkhairi? Mu dinga yada irin waɗannan abubuwa. Sannan dukkan abin da muka san cewa alkhairi ne, ko menene shi, yada alkhairi, ko da ba kai kai alkhairin ba, in ka yada to kai ma za ka samu ladan yadawa, da kuma dukkan wanda shi ma ya amfana za ka amfana, kuma malamin ya amfana. Sannan duk Allah mu dinga sawa malaman mu hannu a harkar gudanar da da'awa. Akwai waɗanda za ga suna halartar majalisi, dattawa ne masu shekaru, sun yi gogayya da rayuwa, ko da ba su da wani abu da za su tallafa financially, suna da shawara da za su iya bayar. Dattijo mai shekaru, mai kima da mutunci, ya kira malami gefe ya ce, "Malam, muna fa'idantuwa da karatunka, amma a tsari na yanayin dattako muna da ladabi, muna ba da shawara, abu kaza da zai yiwu a sake kallonsa ko a yi kaza." Akwai wanda suke da ƙwarewa akan abin da ya shafi siyasa. Malamai dole rayuwarsu yanzu ta cakudu da al'amura na neman arziki da kuma al'amura na gyara al'umma. Dole malami sai ya nemi arzikinsa a kasuwa. Wasu malaman siyasa ce take zuwa ta tunkare su, ba wasu suke tunkarar ta ba, wanda suna nan a muftaraqi turuq, dole ne ko si dama ko si hagu. Wani dole ana da minna a kansa, ya zama wajibi ya tashabbas bi shay'in min siyasa. To idan ka ga malami zai yi kuskure akan wani abu, kai kuma Allah ya haska maka, kana da haske, ka iya, ka sani, ko ma gefe ka bashi shawara. In kai jami'in tsaro ne ko kai masanin shari'a ne da dokoki, kaga akwai wani abu da zai iya taimakawa al'umma a cikin da'awar malami, ka zo ka sa masa hannu. Mafi girman abin da kuma malami ya fi buƙata a yanzu shine abubuwan da za su gudanar da da'awa. Da yanzu da'awa ta zama industry, sai kana da kuɗi za ka iya packaging ɗin al'amuranka na da'awa, sa'an nan kuma ka iya gabatar da da'awarka yadda ya kamata. In ba haka ba, sai ka ga akwai maɓarnata waɗanda da'am ɗin da suke samu wajen yaɗa ɓarnarsu, masu yaɗa gaskiya kuma ba sa samu. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya amfanar da mu da abin da muka ji. Malam da shi da ragowar takwarorinsa malamai irin su Sheikh Azzamfari da su Malam Jamilu da sauran malamai da suke gabatar da karatuttuka da huɗubobi a wannan masallaci, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya musu ikhlasi a cikin zukatansu. Allah ya ci gaba da ɗora su akan daidai. Allah Maɗaukacin Sarki ya daidaita harsunansu. Allah Maɗaukacin Sarki ya toshe talaucinsu baki ɗaya. Allah ya azurta su arziki mai yawa, mai albarka, mai amfani. Allah ya shirya musu 'ya'yansu, ya tarbiyyantar musu da su. Allah ya shirya musu matansu, ya ba su ikon yi musu da'a da biyayya. Kuma Allah ya haskaka ƙirjinsu, ya ƙara ba su jajircewa da kafuwa wajen faɗan gaskiya. Mu kuma da suke faɗa mana gaskiya, Allah ya ba mu ikon ji da bi. Allah kuma ya ba mu ikon amfanar da ita. Allah ya gyara mana ƙasar mu, ya gyara mana shugabanninmu. Malamai da suka gabatar da lakcoci, Allah ya saka musu da alkhairi. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah, muna da sira da salati a bisa ga shugabanmu, annabin mu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da alayensa da sahabbansa da wayanda suka bi gurabunsu da kyautatawa zuwa ga ranar tashi alqiyama. Amma bayan haka, al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna ce muku barkanku da zaman lada. Na shigo cikin wannan katafarin gari mai albarka a ziyafan babban malami na a Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, da muke roƙa Allah Ta'ala ya sa albarka cikin rayuwar malam da sauran manya-manyan maluma na da tarar da su suna ba da karatuttuka, da ina ji da zai wa kaina adalci ma, sifikan ga ko abin maganan gan na ji bai ci man kusa nan ba, saboda manyan maluma na sun gabatar da duk abin da ya kamata a gabatar. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Na ji malami na na ƙarshe da ya ba da karatu, a Sheikh, nan ga Najeriya yake tare da ku, amma Ghana kuma ka zo da ka kira sunan malam sai ka ce daga Ghana yake.
Babban malami na, ina ji shi da maluma na suka yi karatu daga Jami'ar Islamiyya. Bisa yana ba da karatu, ina ji kamar maluma na nake jin muryansu yana ba da karatu da sautinsu. Allah saka musu da alkhairi. Babban malamin ma Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, na ji malam dan Najeriya ne amma dan Ghana ne. Da zan taso na zo wannan walima mai albarka, kowane malami na gayyace shi ko na bashi labari zan zo wurin wani wani, shi ce a ai shin nan dan Ghana ne, in ka je ka ce muna gaisuwa. Hatta Imam Ahlus Sunnah wal Jama'a da na sauka a Kara na sallame shi, murabbinmu kakanmu Haji Ibrahim Imam ya ce a ai Malam Ibrahim danmu ne kuma dan Ghana ne, ce wai muna gidan shi dawo zama Ghana. Ba da bata lokaci ba, na ji gaban jikokin Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi ba abin da mutum zai faɗi. Gaban almajiran Sheikh Jafar Mahmud Adam mai mutum zai faɗi. Gaban almajiran a Sheikh Muhammad Auwal Albani mai mutum zai faɗi. Kawai kalima na guda ne. Allah ta'ala na ce mana cikin Qur'ani: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Mun ji tsoron Allah da abin da ke damunmu, wallahi Allah ya kwaranye mana. Al'umma nan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, na ga wani abu a cikin wannan jalasa shi ya burge ni, na son yi magana kai minti ɗaya kawai saboda mutane an gaji. Na ji mun je wa'azuzzuka Mali, mun je wa'azuzzuka Niger, mun je wa'azuzzuka daga Burkina, Cote d'Ivoire, Togo, Benin. Gaskiya na ga wani miza a nan, wani fadala, wani kyauta da Allah ya da mutanen Najeriya da ba kowa ya samu ba wallahi. Malumma na wa'azi, mutane na zama kamar an gama wa'azin za a raba musu kuɗi ne. Gaskiya wannan wani fadala ne sosai, kuna bukatan ku kiyaye shi. Wani sadaka ne Allah ya muku, ba kasafai al'umma ke samun wannan ba, shaida tsoron Allah da kuma biyayyen da ake da malumma da girmama abin da malumma ke faɗi. Don da na zauna nan na gan ana wa'azi, ina kallon kofofin, ban ga mutane na fita, an nasu ana zama. Shi na min kaman tabi'ai da sahabai nake kallon gabana wallahi. Gaskiya wannan ya burge ni sosai. Allah ya kara tabbatar da mu akan sunna. Allah madaukacin sarki muke roka ya biya mana bukatunmu duniya da lahira. Auren da muka zo ciki, Allah ta'ala muke roka ya burbur da albarkatu masu yawa cikin wannan aure. Samari kuma da ke da niyyar su yi aure, haliyan suna bubbugawa abin bai yi, muna rokan Allah ta'ala ya sare musu. Wayanda sun samu sun yi kuma, Allah muke roka ya sa musu albarka cikin aurayyan su. Masu neman haihuwa, Allah ka ba su haihuwa mai yawa mai albarka. Mu almajirai, Allah ka ba mu ilimi na tsoron Allah. Shagabannin muna rokan Allah ta'ala ya ba mu iko musu biyayya. Iyayen mu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka jin kansu. Allah idan suna cikin rahama, Allah ka kara musu. Idan suna cikin wani wannan, Allah ka fidda su ka saka a cikin rahamanka. Nan zan saya in ce subhanaka Allahumma bihamdihi, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sa wannan bawan Allah, manyan malumanmu, kama tun daga shugabanmu, babanmu Sheikh Abdullahi Bala Lau hafizahullah, da sauran maluma, idan suka sauka a ƙasar Ghana, to Malam Mu'azu hutu ya ƙare masa sai lokacin da suka gama suka dawo. Yana da wahala a yi wata guda bai haɗa yadda wani malamin Najeriya zai tafi Ghana ba, wanda wannan ya haifar da wata irin soyayya tsakanin al'ummar Ghana, musamman ahalus sunna, da al'ummar Najeriya. Idan kana tsakaninsu sai ka ɗauka gida kake. Kuma wannan juhudi, alhamdulillahi, wannan bawan Allah yana da kaso mai tsoka a ciki. Allah saka masa da alkhairi. Kamar yadda za mu iya gani, malam mutum ne dogo mai ƙarfi, rashin lafiya ne yake ciki, amma duk da haka ana a'a yana sai ya zo, saboda yadda yake da soyayyar ƙasar a cikin zuciyarsa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa malam lafiya, kuma Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma lokaci bayan lokaci, wannan yana daga cikin miza da ahlus sunna suke da su. Ko aikin hajji ka tafi ko wata munasaba, in dai aka ce maka ahlus sunna sun taru, to sai ka fahimci soyayyar juna tsakaninsu. So muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alkhairi.
Wannan ƙoƙari da kuka yi na haƙuri, muna roƙon Allah ya sa muku a mizani. Dan uwa Malam Jamilu, wanda shi ne Faridu, me zan ce yawa, to Allah ya saka da alkhairi.
Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Ba tare da tsawaitawa ba, insha Allah ta'ala muna yi wa 'yan uwa albishir. Wannan lakca da aka yi yau farawa ce aka yi. Gobe insha Allah ta'ala muna sa ran wato zuwan wasu mashayikha, wato wa'insu shiyukh. Insha Allah ta'ala, kamar yadda Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ya sanar da ni, akwai Malam Yusuf Asadus Sunnah tare da Malam Albanin Gombe da kuma Malam Nura As-Salafi da kuma shi dan uwa dakta da aka yi bayani. Insha Allah ta'ala muna sa ran gobe za su zo su gabatar mana da karatuttuka a wannan masallaci mai albarka. Don haka wato wanda ya ji ya isarwa wanda bai ji ba, domin ka samu ladar isar da saƙo. Allah ta'ala ya datar da mu. A ƙarshe, a madadin jagorori na wannan masallaci, kama daga shi uba kuma babban jagora a Sheikh Abdulrahman Abubakar Azamfari hafizahullah, da shi mai gayya mai masaukin baki Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, da mu almajiransu kuma na'ibansu na wannan masallaci, da jagorori na zartarwa da kuma 'yan agaji da ke ta kai komo, da dukkan al'umma, muna miƙa godiya, wato saƙo na godiya da fatan alkhairi ga wa'innan malamai namu da suka ba mu lokacinsu suka zo suka amfanar da mu da wa'innan gwalagwalan saƙonni. Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Ba mu da wani abin da za mu iya biyan su, sai dai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ta'ala ya maida su gidajensu lafiya. Mu kuma Allah ya sa wannan ya zama wato tunatarwa da za ta amfane mu kuma ta zama hujja a gare mu ba a kanmu ba. Aktafi bi hadha wa bi hadha al-qadar al-kifaya, wallahu ta'ala alam bis sawabi wa ilayhi al-marju wal ma'ab. Wassalamu alaikum.